Allah subhanahu wataala kamar ana yin togaciya da rashin babu laifi ga bayan a baya an yi magana cewa daga yanzu doka ta shari'a, duk wanda zai shiga gidan wani ko wanda ya shiga ɗakin wani ko ɗakin wata ko me, to ya yi sallama kuma ya nemi izini. Aka yi bayanin cewa amma wanda suke zaune a gida suke yin hidindimu, to waɗannan ba dole ne sai sun nemi izini ba, don kada abin ya zama kuma akwai takurawa saboda yawan shige da ficensu. Amma duk da haka aka kan cewa su yi izini a wasu lokuta wanda galibi a wani lokutan tsiraici yana yawan bayyana, to shi wannan su nemi izini. Kuma ayan suka bayani kan cewa hatta yaran gida, 'ya'ya da kuma waɗanda suke zaune a gida, dole idan sun kai munzalin balaga to a koya musu wannan ka'ida cewa neman izini in za a shiga guri. To kuma karatunmu na yau sai aka yi bayani cewa a baya mun shi Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin mata su daina fita irin ta jahiliya. Yanzu an sa doka cewa a dinga lullubi. Lullubin nan kuma aka ce kada su dinga bayyana adon nan nasu. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Aka ce mata kada su dinga bayyana adansu sai abin da zai bayyana na jikin tufafi. Illa ma zahara minha. Aka ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Daga yanzu mace za ta sanya wato mayafinta tun daga saman kanta ya rufe har abin da ya zo kirjinta ya rufe gaba ki ɗaya. Kaga su gashinta su meye duk zai rufe. Shine wal yadribna, su yafa mayafansu bi khumur ala juyubihinna, za su rufa shi tun da kawunan nan nasu ya zo har wajejen ƙasan ƙirjin nan nasu, lalle su dinga rufe jikinsu. To da aka yi wannan bayani, to aya da makaranta yau sai Allah yake mana bayani, domin shari'a musulunci tana sassautawa kuma ba ta yin tsanani, kuma duk abin ta kawo tana kawo ne don maslaha. In ta tsananta a wani guri, to tsanantawa shine alheri. To gurin da kuma tsanantawa ba shi da alheri, to ba a tsanantawa. To shine Allah ya yi togaciya a nan cewa waccan doka sai an yi lullubi, to amma banda tsofaffi, banda tsofaffi mata. Amma su tsofaffi mata ɗin aka ce su yi lullubin ya fi alheri, amma babu tsanani kamar waɗancan. Tsohuwa ya shekara 90, ya shekara 80, wadda ita kanta ba ta buƙatar ɗa namiji, ɗa namiji baya buƙatar ta, to wannan aka ce ba sai ta yi kwalliya ba. Shine Allah ce wal qawaidu minan nisa'i, tsofaffi daga cikin mata. Su waye tsofaffi a nan wajen? Kada ka je ka ce shekara 40 ko shekara 50. To kada ka yi bayanin tsofaffi daga wajenka. Sai Allah ce allati la yarjuna nikaha, tsofaffi waɗannan da ba sa tsammanin wani aure, ba sa tsammanin wani aure. Saboda me? Saboda su ba buƙatar ɗa namiji a tare da su, kuma ɗa namiji baya buƙatar irinsu. Wata rana an tambayi Malam Abubakar Jazairi, yana ba da karatu, wanda ya Minhajul Muslim, yana ba da karatu a masallacin Annabi, sai ce wai wala qawaidu minan nisa'i ɗin kamar wacce ake nufi? To shi kuma tsoho ne tukub, ya wuce shekara 90 fa, sai ce kamar babata. Aka shege da dariya. Shi kansa tsoho ne ya kai 90, kai ko kamar babansa. To amma abin da Allah yake ya ce allati la yarjuna nikahan, ba sa tsammani wani aure. Saboda me? Sun kai munzalin da ma'ana ba sa buƙata, saboda me? Babu sha'awa a tare da su, babu sha'awar su a waninsu. Sai Allah ya ce to irin waɗannan matan, sai da Allah ya ce falaisa alaihinna junahu, babu laifi a kansu an yada'na thiyabahunna, a kan su sauke lullubinsu. Ma'ana an zo gunsu babu lullubi, su sauke. Saboda me? Ai ba saboda ai an sa ake sha a lullubin ko saboda ana so ne a samar da mutunci. To waɗannan ai ba buƙata, ba ma falaisa alaihinna junahu, ba laifi a kansu. Ai kama ana togaciya ne akan waccan dokar banda tsofaffi. An yada'na thiyabahunna, akan su ajiye lullubinsu. Amma su ɗin ma aka ce ghairu Bayyana ado ba. Me mai bayyana ado? Ma'ana tsohuwar ce, amma sai take caɓa ado irin na ƙaramar yarinya. Ta zo ta sa jambaki, an gane, ta sa gazal, ta sha ƙunshi, ta sha gwalagwalai, an huda hanci, an yi mene. To ba irin wannan ba. Ma'ana kamar ana cewa ko da tsohuwar ce, in dai za ta caɓa ado, to ta yi lulluɓin. Ma'ana sai ce wa an yasta'afifna, amma kuma har ila yau su yi lullubin khairul lahunna, shi ya fi alheri gare su. To kaga na a irin nan ake samun mustahabi, sai ka ce yin lullubi ga mace ta rufe jikinta wannan wajibi ne, amma tsohuwa mustahabi ne. Me yasa zama mustahabi? Saboda an ɗauke waccan dokar, an ce falaisa alaihinna junah, babu laifi a kansu an yada'na thiyabahunna, su ajiye mayafinsu, lullubinsu. Sai kuma ce wa an yasta'afifna, amma su yi lullubin shi ya fi alheri. Kaga ya zama kenan, ya zama mustahabi kenan. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. To laisa 'alal a'ma, wannan aya da za mu karanta da farko ita ma aya ce da take bayani da a baya an yi bayani cewa fa iza dakhaltum buyutan fasallimu, ku nemi izini, ku nemi kaza. To kuma a ɗabi'a zamantakewa ta mutane a wannan lokacin, kowa ina shiga gidan kowa, kowa ina zuwa gurin kowa, kuma mafiya yawa abin da yake kai mutane gidaje shine ana zuwa cin abinci. Mutum kawai zai tashi tafi gidan wannan ya ci abinci, tafi gidan wannan ya ci abinci, ina zuwa kawai shiga kawai ake yi. Kamar yadda za mu zo a cikin Suratul Ahzabi, wanda da yadda ake shiga gidan manzon Allah kai tsaye. Saboda galibi abin da yake kai mutane, wannan ya je gidan wannan, galibi harka ne ta can ta abinci. To tun da an zo an ce babu, an daina shiga gidan mutane sai ka nemi izini, sai ka yi sallama. To yaya kuma maganar wasu makusanta da ya halatta, ana ganin ya kamata suna iya zuwa gidan wani su ci abinci ko da ba da izininsa ba? Yanzu duk kenan babu wannan cin abincin kenan. Kuma an san kuma cin abinci na da muhimmanci ko? Wani in ya ji yunwa ba shi da komai, to ai ya san akwai wani gidan ɗan uwansa zai je ci abinci. To wannan duk shi ma an daina kenan. To ita ma ana aya sai ta yi sassauci akan wannan. Sai dai ayar tana da cikin ayoyi wanda suke da wahalar fahimta, wanda malamai suke ta yin ijtihadi. Kaga kamar wannan aya za mu karanta, akwai wajen maganganu wajen guda takwas. Saboda ayar za mu fassara ku ji yadda rikicin yake. Tana da cikin ayoyi masu wahalar fahimta. Kuma ka san ita aya tana da wahalar fahimta ko, a sanda malamai suke ƙoƙarin gano ta, to a sannan ake kuma samun ƙarin lada. Domin duk mutumin da yake ijtihadi, yake ƙoƙari don ya tabbatar da wani aikin alheri, wannan yawan ƙoƙarin nasa, yawan ladan da zai samu. Shi za malamai suke cewa ma ayoyi masu, me yasa daga cikin hikimomi da Allah yake sa wasu ayoyi suke da wahalar fahimta? Domin a ba da tunani, a yi bincike, a zurfafa tunani, a ɗauko ayoyi, a gwada wasu hadisai da ayoyi don a ba da sakamako. Shi wannan ƙoƙarin wajen istinbadal ayat shi ma kansa nau'i ne na ibada. To, amma a cikin wannan maganganu zan fassara ayar da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, aka ce laisa 'alal a'ma haraj, babu laifi ga makaho, wala 'alal a'raj, haka nan babu laifi ga gurgu, wala 'alal maridi haka haraj, haka nan babu laifi ga mara lafiya. Wa'annan guda uku babu laifi a kansu. Me aka ce babu laifi a kansu? Wato idan sun zauna a gida ba su fita yaƙi ba, babu laifi a kansu akan wasu abubuwa da ba za su iya yi ba saboda rauninsu, daga ciki kamar yaƙi. Wa'annan babu laifi gare su. Kaga wannan magana ce akan me? Yaƙi. Sai kuma aka ce wala ala anfusikum, haka nan babu laifi a kan ku an ta'kulu min buyutikum, akan ku ci abinci daga gidaddajinku. To kaga waccan magana ta mutum ukun can kan ɗauke laifi ne ga barin abin da ba za su iya yi ba saboda rauninsu kamar yaƙi. Daga kan wala ala anfusikum, magana ce mai zaman kanta ita kuma har zuwa ƙarshe ana magana ne Ai saboda larura da ake da su, shine da su ma babu laifi su je gida a ba su abinci. Su a wajen suna ganin laisa alal a'ma harajun, babu laifi ga makaho, haka nan babu laifi ga gurgu, haka nan babu laifi ga mara lafiya, haka nan babu laifi duk a haɗe yake, babu laifi a kawunan ku, babu laifi akan me an ta'kulu min buyutikum, da ku ci abinci daga gidajen ku, babu laifi akan ku. Wa'incan su ma idan sun zo suna neman abinci, babu laifi idan sun zo gida suna neman abinci, a ɗauki abinci a ba su idan ba tare da wato kiransu aka yi ba. Domin abin da aya take bayani cewa manufa ga wannan shine wato ya halatta a je a ci abinci ko da ba a kirawo ka ba, ba a gayyace ka ba. Amma an yi gayyata kuwa ba, dama ai kowa ma za ka yi. To wannan ba a gayyace ka abinci ba. Sannan kuma abincin da ake magana, abinci da yake kamar an riga an dafa, ba abinci na ɗanye ba. To waɗannan ana iya ba da su ko da ba da izinin shi mai gida ba. Wannan ya halatta su je su ci abinci a gidan, su nemi abinci ko da ba da izinin mai gida ba. Amma aka ce abinci wanda yake ba wanda aka taskace shi ba, wanda yake ba dafaffe ba, wannan sai da izinin mai gida. Amma wanda ka je an dafa abinci ka ce a zubo maka ka ci, to wannan Allah ce babu laifi, shine wala ala anfusikum. Haka nan babu laifi a kawunan ku ya ku mutane, an ta'kulu min buyutikum, ku ci daga gidajen ku. An ce gidajen ku ya haɗa da gidajen ku da gidajen ƴaƴan ku. Aw buyuti aba'ikum, ko kuma ku ci daga gidajen iyayen ku. Mutum yana iya zuwa gidan mahaifinsa, ba kiransa aka yi ba, ya ce ya zo a kawo masa abinci. Aw buyuti ummahatikum, ko kuma iyayenku mata. Aw buyuti ikhwanikum, ko kuma gidan ƴan uwanku. Shine ma'ana wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuka haɗa uba ɗaya, ko kuka haɗa uwa ɗaya. Aw buyuti akhawatikum, ko gidajen ƴan uwanku mata, wanda kuka haɗa uwa ɗaya da uba ɗaya da ita, ko kuka haɗa uba ɗaya, ko kuka haɗa uwa ɗaya. Dan ka je mutum ya je ya nema a bashi abinci, wannan babu komai. Aw buyuti a'mamikum, ko kuma gidajen wato baffanninku, wato ɗan uwan uba kenan, uwan uba ko ƙanin uba. Aw buyuti ammatikum, ko gidan gwaggwanninku, shine ƴar uwar uba, yar uba ko ƙanwar uba, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Aw buyuti akhawalikum, ko gidajen kawunanku, wato ɗan uwan mahaifiya kenan. Ɗan uwan mahaifiyarka wanda ne ko ƙaninta ne, mutum ya je ya nema abinci, wanda ya je gidan nan a bashi abinci, wannan ai duk wannan babu komai. Aw buyuti khalatikum, ko kuma gidan wato innoninku, shine yar mahaifiya ko ƙanwar mahaifiya, wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko suka haɗa uba ɗaya, ko suka haɗa uwa ɗaya. Aw ma malaktum, domin irin wannan da aka faɗa, domin a al'adance mutane ne masu kusanci da in mutum ya je, wato zai nemi ishi abinci kuma za a ji daɗi, ba za a ga abin nan ba. Eh, ba za a gan cewa ya zo ya ɗora nauyi da bai kamata ba, saboda kusanci da yake a tare da su. Aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma wato gidan da kuke riƙe da mabuɗin gidan, ma'ana ku ke kula da taskokin wajen. Eh, ku ke kula da wajen. Gida na abinci ne, kamar a ce ga gona ce mai lambu, ko ga gida ne kuna kula ana dafa abinci, kuma kuke kula da irin wannan, to nan duk babu laifi a gare ku, wato in kun ci daga wannan abinci, domin kuke mallake da wannan abu. Ma'ana ku aka ɗora wa nauyi, ku ne masu kula da wajen, masu abin nan. Aw sadiqikum, ko kuma aminanku. As-sadiq ana nufin wato aboki, aboki amini, ma'ana wanda yake ya kai aboki. Ka san as-sadiq wato shine ma'ana ƙarshen aboki kenan. Eh, wanda zai iya zuwa an ce ka ce ina na ajiye jakan nan, ka ce ai wani ya zo ɗauka, ce ai babu komai. Saboda abun aminta. Eh, ba kowa ne yake da abin nan ba, as-sadiq. Eh, sadiqi, domin in mutum ya kai matsayin sadiqinka, in mutum ya kai matsayin sadiqinka, to wannan kamar ɗan uwa yake. Wani lokacin ma har ya fi ɗan uwa. Ƙwarai kuwa. Domin ana samun abin da wani abokin naka zai yi maka, ɗan uwanka na jini ba zai maka ba. Saboda aminci da yarda da juna.
Musulunci yake abu aminin sa ne, shi ake cewa amini aboki. Kuma za ko ka ko a cikin Alkur'ani ma ko lokacin da ƴan wuta suke kuka suke neman wa zai taimake su, suka ce famala na min shafi'i, shin babu wanda zai cece mu ne? Mun ji ko an yi ceto. Wala sadiqin hamim, babu wani aboki, babu wani aboki alhamim mai tausayi na kusa wanda zai taimake mu. Sai suka nemo aboki, ba su nemo sai na dan uwa ba, domin sadiqin hamim suka ce babu wani aboki. To akwai abota da yake tsakanin wani, in ya zo gidan an ce yaya, in ya ce ina abincin, eh ai abincin abin nan wani ma ya zo ya ci abincin ko ya karɓi abincin abokinka za ka ai babu komai. Saboda aminantaka da ke tsakanin ku. To irin wannan shi ma duk babu komai. Eh, shi da ake cewa in ka shiga mutum ya shiga gidan abinci ce a aika a ce salamu ne nemi cewa a kawo masa abinci, abokin abinci ya ci, wannan babu komai. Laisa alaikum junahun, kuma har ila yau babu laifi a gare ku ya ku an takulu jami'a, cewa in za ku ci abinci, wato ku a in za ku ci abinci, wato ku ci abin da ku ci tare, au ashtata ko daban-daban. Wannan ta sauka ne saboda wasu daga cikin Larabawa sun riga sun saba ba sa cin abinci su kaɗai. To amma idan babu wani sai ga suna kyamar ta yaya za a ce sai su ki cin abinci, su ga cewa in babu wani ba za su ci abinci ba. Sai shi ai shi a cin abinci sai aka shigo da wannan hukunci. Shi cin abinci, ka ci abinci da wani ko ka ci abinci kai kaɗai, duk ya halatta a shari'a. Eh, kada a takura wa kai. Shine laisa alaikum, babu laifi gare ku in za ku ci abinci a junanku, wato yan ahalin gida, in za a ci abinci a ci jami'an, a ci gabaki ɗaya, ko a ci daban-daban. Haka nan mutum ma da matarsa, in ya ga dama ya ci da ita, in ya dama ce ko ice da ko faranti ki ko ya ci daban-daban. Eh, an ta'kulu jami'an aw ashtata. Eh, fa idza dakhaltum buyutan, amma har ila yau in za ku shiga cikin gida, fa sallimu ala anfusikum, to lalle ku yi wa junanku sallama. Ma'ana ku junanku sallama, ko ma'ana ake daɗa jaddada wannan bayani. Ko da ya kai matsayin ɗan uwan naka ya je gidanka ya ci abinci, amma in ya zo ya yi me? Sallama. Fa iza dakhaltum buyutan, lalle in za ku shigo cikin wani gida, fa sallimu ala anfusikum, lalle ku yi wa junanku sallama. Allah shi sallaman nan tahiyyatan min indillah, gaisuwa ce daga wajen Allah, mubarakatan, mai albarka, ɗayyibatan, tsatsarka. Domin ita sallaman nan bayan sanarwa da cewa wani ya zo, sannan a cikinta kuma akwai albarka, albarkarta kuma akwai tsarki, domin albarkarta Allah ne ya ce a yi, kuma idan mutum ya yi zai samu ladan yi. Kuma bayan wannan kuma akwai tsarki, domin addu'a ce na ce assalamu alaika, ma'ana amincin Allah ya tabbata gare ka, ma'ana Allah ya amintar da kai. To addu'a nake maka, ka ce wa alaikum assalam, kai ma kai man addu'a. To wannan ai addu'a ce tsakanin juna. Kuma dama tana ɗaya daga cikin abubuwan da manzo Allah yake cewa tana sanya soyayya tsakanin mutane. Eh, ala ba zan shiryatar da ku zuwa wani aikin alheri ba wanda in kun yi shi za ku zo sunanku. Ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Kazalika, kamar yadda ake ta yin wannan bayani, ai bayanin kaza, ai bayanin kaza, yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Haka nan Allah ke ta bayyana muku ayoyinku, ake ta bayyana muku ayoyi, la'allakum ta'qiluna, dan ku hankaltu zuwa abin da yake ya kamata. Allah gane da mu.
Allah ƙara farakawa.
Subhanakallahumma.